Ana zargin wani mahaifi da yin tsafi da ɗansa don kuɗi. Rundunar 'yan sanda a jihar Enugu ta ce bincike da suka gudanar ya nuna cewa mahaifin yaron ya amsa laifin da ake zargin sa, kuma ya jagoranci tawagar 'yan sanda zuwa wani rafi inda suka kama wani mutum wanda baƙo ne kuma fasto ne mai shekara 95. A wurin da tsohon yake ne aka gano gawar yaron a cikin wani kabari. Rundunar 'yan sanda ta jihar Enugu ta ce a ranar 20 ga watan Oktoba ne suka kashe yaron mai suna Chidi Onyeshi. Kwamishinan jihar Enugu Abubakar Lawan ya umarci sashen bincike na CID da ya gudanar da ƙwaƙƙwaran bincike wanda zai kai ga gurfanar da duk wani da aka samu da laifi a cikin lamarin. Rahotanni sun ce mahaifin yaron shi kansa ya tona asirinsa lokacin da yake magana da mutane da ya sayar wa yaron ta wayar tarho cewa sun cuce shi, ba su ba shi kuɗin kirki ba. Al'amarin ya ba mazauna jihar mamaki. Mazauna jihar Enugu sun nuna matuƙar kaɗuwa kan al'amarin. A cewar ɗaya daga cikin maƙwabtan iyayen yaron, wannan labari ne mai sosa rai, mai ban tausayi sosai. Tun lokacin da abin ya faru, yaran maƙwabtanmu suke kuka tare da addu'ar dawowar yaran. Haka su ma matan unguwar sun nuna takaici akan abin da ya faru. Mahaifin yaron fasto ne daga wani gari da ke jihar Enugu, kuma kamar yadda mahaifiyar Chidi Onyeshi ta bayyana, ya shaƙu da mahaifinsa. Ta ce bata san abin duniyar da ya rufe masa ido ba, da har ya yi tsafi da ɗansa. Matar ta ce ta yi kiransa a wayarsa bayan ɓacewar yaron, amma ya ƙi ɗaukar kiranta. Daga baya ya same ta inda ya faɗa mata cewa ya manta wayarsa a cikin keken na daidaita sahu. Ta ce tun daga lokacin ne ta fara zargin sa. Daga baya mijina ya dawo gida ya ce man na shiga ɗaki na daina kuka, kuma ya ce wasu daga cikin matan da nake kuka a gaban su mayu ne. Na yi watsi da maganarsa saboda ɓacin rai. Na ci gaba da kuka sosai a wajen ɗakinmu tare da sauran mata da suke mana jaje. Mahaifiyar Chidi ta ce shi ne ɗa na uku a yaransu, kuma yayin da suka ci gaba da kuka da yin addu'a da kuma azumi, ta fita daga hayyacinta saboda yawan kuka na tsawon kwanaki kafin aka tafke shi. Mahaifin yaron ya shigar da ƙara a gaban caji ofis ɗin 'yan sanda cewa yaronsa ya ɓata. Ƙarshen rahoton kenan, Nuruddin Usman Ganye cikin shirin Kai da Kaya.